بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya sake hada fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a nan headquarter ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya, Bega Junction, Utako, Abuja. A kuma wannan masallaci da ake lakabi da masallacin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ba dan komai ba sai saboda gabatar da wata lakca ta gaggawa da aka kira 'yan uwa zuwa gare ta. Muna ba 'yan uwa haƙuri, duk wanda ya san da wannan lakca ɗazu ne ya san da lakcan, ba a samu sake sanarwar ba ma sai wajen sallah azhar. Amma na yi mamaki cikin awoyi kaɗan har mutanen Kaduna na ga sun shigo wannan wuri. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Lakca kamar yadda aka ambata, takenta shine buɗaɗɗiyar wasiƙa.
Me yasa muka ce buɗaɗɗiyar wasiƙa kuma ba faɗi wasiƙar zuwa gawa ba? Saboda wasiƙar ta fito ne daga babban wuri, ta fito ne kai tsaye daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan an tura ta ne zuwa ga kowa da kowa, musamman masu imani, musamman Ahlus sunna, Ahlus sunna ma musamman yayin izala. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana wasiya wacce yi ta ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Farkon duniya wasiya ta shafe su har zuwa ƙarshen duniya. A suratul Nisa'i Allah ya ce wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ya ce hakika mun yi wasiya ga waɗanda muka ba su littafi kamin ku, sannan ku ma mun muku wannan wasiyar, inji Allah. Wasiyatul lahi lil awwalin wal akhirin. Me wannan wasiya? Allah ya ce an taqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Ƙa'ida ta farko da za ta fidda kai gaban Allah a same ka da takawa. Ka ji tsoron Allah, ka yi me? Ka kiyaye dokokin Allah. Ƙa'ida ta farko kenan. Wannan wasiyar ita ce wasiyar da dukkan annabawan Allah suke wa al'ummarsu. Duk annabawan da Allah ya turo su yi wa al'ummarsu wannan wasiyar. Annabi Musa Allah ya ce wa izna da rabbuka Musa.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون.
Aha. Kun ga qauma Fir'aun da Annabi Musa ya zo ce wasiya ya musu, ala yattaqun. Ba za su ji tsoron Allah su kiyaye dokokin Allah ba, ba za su tabbatar da takawa ba. Kazzabar qaumu Nuhin al-mursalin.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون.
Adawa ma abin da ya faru kenan, kazzabar adun al-mursalin.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون.
Aha. Abin da ya faru da Samudawa, kazzabar Samudul mursalin.
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Aha. Abin da ya faru da mutanen Annabi Shu'aib, kazzaba ashabul aikati.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
Aha. Abin da ya faru da jama'ar Annabi Lut, kazzabat qaumu Lutin al-mursalin.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
Aha. Kenan dukkan annabawan Allah madaukin sarki da wannan sako suka yi sarwa al'ummarsu. Allah ka ba mu ikon kiyaye takawa. Ba nan ta tsaya ba. At-taqwa ita ce wasiya wacce Allah ya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Ita ce wasiyar da Allah ya wa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La junaha alaihinna fi aba'ihinna.
جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء واتقين الله.
Wala abna'i akhawatihinna wala nisa'ihinna.
ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن.
Yayi dan birni.
واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ya ce wa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wattaqina Allah. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce wasiyar da Allah ya musu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah madaukin sarki irin wannan wasiyar wanda ya saki matarsa ya hana ta ta idda a cikin gida a ɗakinta, shi ma irin wannan wasiyar Allah madaukin sarki ya yi masa.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Yayi.
واتقوا الله ربكم.
To ka zo.
لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Ana rama ango wanda ya shige ɗakin amarya ya kashe wuta amma ya manta bai bismillah ba, shi ma Allah ya masa irin wannan wasiyar. Nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم.
Aha.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ƴan uwa da dangin da suka murƙushe haƙƙin marayu su ma irin wannan wasiya Allah madaukin sarki ya musu. Wala yashallazina law taraku min khalfihim dhurriyatan.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله.
Na'am.
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
In kana son girma a duniya fa alayka bittaqwa inna akramakum indallah.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Eh.
إن الله عليم خبير.
Idan a lahira kake neman girma fa alayka bittaqwa wallazina taqaw fawqahum.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
In kana son tsallake sirati fa alayka bittaqwa fa anzartukum.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها.
Yayi dan gari.
كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
In kana neman tsari daga shedan fa alayka bittaqwa innal ladzina taqaw idza masahum da'ifun.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
In kana neman tsari daga wuta fa alayka bittaqwa fa anzartukum naran talazza.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Wa zai shiga?
لا يصلاها إلا الأشقى.
Aha.
الذي كذب وتولى.
Wa zai tsira?
وسيجنبها الأتقى.
Aha.
الذي يؤتي ماله ويتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Idan kana son aljanna fa alayka bittaqwa innal muttaqina.
إن المتقين في جنات نعيم.
Innal muttaqina.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Innal muttaqina.
إن في جنات ونهر.
Innal muttaqina. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Innal muttaqina.
إن المتقين في جنات وعيون.
Inna lil muttaqina.
إن للمتقين مفازا.
Me mafaza?
حدائق وأعنابا.
Akwai 'yan mata?
وكواعب أترابا.
Inna lil muttaqina.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Duk wayannan ayoyi suna tabbatar mana da idan kana son shiga aljanna ran tashin alƙiyama, me zaka riƙe? Attaqwa. Sako na farko kenan. Sako na biyu, duk abin da za ku yi, ku yi dan Allah. Ku yi dan wa? Ku yi dan Allah. Kar ku taɓa tunanin waya za ku gamsar da mutane. Waya za a yi sai mutane dole sun fahimce ku. Wai dole mutane sai sun gamsu daidai kuka yi. Wai dole sai mutane sun yaba. Sai mutane sun ce kun iya. A ba addini kuka zo karantar ba. Ku yi ƙoƙari Allah ya gamsu da abin da kuke yi daidai ne. Ku yi ƙoƙari ku yarda da Allah madaukakin sarki. Siffa ce ta munafikai, damuwarka ya za ka yaudari jama'a ka yardar da su. Amma masu imani, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin.
ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Daga sanda kace ka bar maganar Allah ya yarda da kai, ka dawo kana so mutane su yarda da kai, to ridan nas gayatul la tudrak. Har abada ba taɓa samu wanda ya gamsar da mutane duniya gaba ɗayan su ba. Duk duniya wa yafi kowa gaskiya da adalci? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma yayi rabo, wani munafiki ya ce hadhihi alqisma ma urida biha wajhullah, wannan wa ma udila fiha, wannan rabon ba ai dan Allah ba kuma ba ai adalci ba. Waye saura? Shi yasa Luqmanul Hikima, Luqmanul Hikima da yana so ya karanta da ɗansa ikhlasi da tauhidi da yin abu dan Allah. Luqman sai ya ce wa ɗan, kai yaro, eh, duk abin da za ka yi ka rinƙa yi dan Allah, kar ka damu da mai mutane za su faɗa, su ba iya gamsar da su. Yaro ya ce na ji wannan na riƙe baba. Luqman ya ce to yanzu mun yi oral, saura ya practical. Saura me? Practical. Yana da jaki, sai ya ce yana haukan jakin mu shiga cikin gari. Yanzu yaro ya haukan me? Kan jaki. Suna tafiya. Sun sha wata kwana sai suka samu wasu mutane a zaune ana hira. Ana ganin su sai wani ce kai jama'a, duniya ta lalace. Yau ba kiyama ta kusa ba, yara ba imani ba tausayi. Yanzu kaga wannan yaron kankarfa irin shi ya haye kan jaki, ya ba ubansa da tijo yana tafiya da kafa. To yanzu sun wuce. Ya ce kai yaro, ka ji abin da aka faɗa? Ya ce na ji. Me suka ce? Ce sun ce mun yi kuskure, ba mu yi daidai ba, ba ni ya kamata in hau jakin ba, kai ya kamata ka hau. Ya ce to sauko ni na hau. Yanzu yaron ya sauko, shi kuma da kuma da ya yi me? Ya hau. Ya ce to mu ci gaba tafiya. Sun sha wata kwana ya suka mutane suna hira. Mutanen na ganin suka ce kai, wannan dattijo da rashin imani yake. Ya saboda rashin tausayi, wannan yaro da kafa sama ta yi kwari ba, ka bar shi yana tafiya ɗingis ɗingis, kai kuma ka yi wani babbajewa akan jaki saboda rashin imani. Bayan sun wuce ce ka ji abin da suka faɗa? Ya ce yana ji. Me suka faɗa? Sun ce har yanzu kuskure aka yi, ba kai ya kamata ka hau ba.
Ya ce a kai ka hau an ce bai kamata ka hau ba, ni na hau an ce bai kamata in hau ba, to mu sauka mu kora jakin mu ci gaba da tafiya haka. Yanzu sauka suna me kora jaki. Wasu na ganin suka ce kai wayan akwai sakar karo. To me amfanin jakin da za ku rinka tafiya ƙasa babu wanda ya hau? Ba sun sha kwana ya ce ka ji abin da suka faɗa? Ya ce ina ji. Me suka ce? Sun ce da muka bar jakin haka har yanzu kuskure aka yi. Ya ce to tunda abin ya zama haka ni da kai duk mu hau kan jakin. Ba zauna lafiya ba. Suka hau suna shan wata kwana suka samu suna fira. Wani na daga kai ya ce kai lalle ya kamata a samu doka ta kare haƙƙin dabbobi. Rindima rindima da ku guda biyu wa haye wannan ɗan dokokoshin jaki saboda rashin imani. Bayan sun wuce ya ce wa yaro ka ji abin da suka mana? Ya ce ya na ji. Me suka ce? Ce sun ce har yanzu ba daidai aka yi ba. Ka hau sun ce ba a daidai ba. Na hau an ce ba a daidai ba. Mun hau mu duka an ce ba a daidai ba. Mun sauka mu duka an ce ba a daidai. To me suke nufi a yi? Ya ce to mu ɗauki jakin kowa ya huta. Kama ta can ne ya kama ta nan. Wannan na ƙoƙari ya kamo, wannan na ƙoƙari ya kamo, sai ga wasu za su wuce. Suna kallon suka ce kai akwai buƙatar a buɗe asibitin mahaukata a garin nan. To wai me za su yi a gamsar da su? Ba abin da za su yi a gamsar da su. Yadda ka ga ba iya gamsar da mutane ba, ya ce to duk abin da za ka kai dan Allah kada ka damu da sai ka gamsar da mutane. Wannan ya sa ku riƙe wannan a matsayin ƙa'idar ko addini. Abin da muka riƙe kenan muka zauna lafiya. Duk abin da zai taso, duk hayaniyar da za a yi a Najeriya, ka taɓa ganin mun yi gezau? Ka taɓa gani? Ka taɓa ganin jikinmu ya yi sanyi? Ko mun karaya? Wallahi mun san duk ƙarya ne. Mu dai damuwar mu, mu gamsar da Allah, mu gane abin da muke yi na Allah ya yarda da shi. Daga sanda muka gane abin da muke yi na Allah ya yarda da shi, da ka yadda, da kar ka yadda, da ka gamsu, da kar ka, you are just a zero behind a decimal point. Babu saka ka a cikin lissafi. Allah kaɗai muke kallo. Najeriya, idan ka ce wai sai ka gamsar da su, za ka yi aikin alheri. Yadda idanun 'yan siyasa ya rufe, ɓata wa kanka lokaci kake. Bari ba ku misali ɗaya kamin da wuce gaba. Ga shugaba, mun je ƙasar Malaysia, babban birnin Malaysia, Kuala Lumpur. Sai shugaba ya jagorance mu muka kai ziyara wata babban maɗabba ta Ƙur'ani, wacce ita ce kusan ta biyu a duniya gaba ɗaya. Duk duniya ba wata maɗabba Alƙur'ani banda guda ɗaya daga ita sai wannan. A ƙasar Malaysia kuma gaba ɗaya ba maɗabba Alƙur'ani kamar wannan. Yini muka yi muka zagaya ana nuna mana copies iri-iri na Alƙur'ani mai girma, da ƙirawoyi da ruwayoyi da kuma irin yadda yanayin rubutun Ƙur'ani yake. 'Yan Pakistan ga irin yanayin yadda rubutun Ƙur'anin su yake. 'Yan ina ne yadda ake rubuta harufa. 'Yan area kaza ga yadda yake. Da kuma masu rubutawa da hannu na ƙasashe har da copies da wasu mahaddatan Ƙur'ani suka rubuta daga Afirka. Da zayyana zayyana irin ta Alƙur'ani mai girma, yini muka ana nuna mana. Bayan mun gama wannan, sai suke ba mu labari cewa shugaban ƙasarsu ya ɗauki nauyin wani adadi, adadin in millions aka ba da lissafin shi, na Ƙur'ani da za a buga a raba wa ƙasashen duniya fi sabilillah. Shugaban ƙasar Malaysia ne ya ɗauki nauyi. Sai suka ce a sanadiyar wani mutum a nan Najeriya, babban mutum ne, ɗan siyasa ne, amma shugaban ƙasar Malaysia abokin shi ne. Sai yi wa shugaban ƙasar Malaysia magana, yana so kwafi na Ƙur'ani ne ya zama Najeriya ma an kawo. Nan take aka ba da labarin Wani adadin kwantena na Ƙur'ani mai girma aka ce a kawo su zuwa Najeriya, da masu fassara Hausa da masu fassara Turanci da kuma waɗanda Ƙur'ani dindi babu fassara a ciki, ba tarjama. Sai shugaban maɗaba'a yake cewa yanzu haka mun gama wannan aikin har an loda Ƙur'anan, abinda muke jira yadda za a ɗauko su a shigo da su Najeriya. Muna jiran shi wanda ya zama shi ne tsani ya yi magana da shugaban ƙasa ya faɗi ran da za a ɗauko ƙur'anan a shigo da su da yadda za a yi. Suna kiran sunan mutumin, sai shugaba ji mutumin mu ne, ɗan wani ɗan izala ne, ɗan me? Ɗan izala ne, kuma daga gidan izala ya fito. Yana jin wannan ba mu taso daga can ba sai kira mutumin a waya. Ya ce ga wani aikin alheri da muka zo muka samu ka shirya a nan Malaysia, yanzu muna Malaysia. Allah ya saka maka da alheri. Wannan alheri ka kawo shi Najeriya, Allah kaɗai ya san adadin al'ummar da za ta amfana. Yana faɗa masa kai ce shugaba ya ce Allah ya saka muku da alheri, har ka sa na ji sanyi sanyi. Kaga dai Qur'anan nan an haɗa su gaba ɗaya, to ta ina zan iya shigowa da su Najeriya nake tunani. Idan ku malamai za ku iya haɗuwa ku haɗa kanku da dukkan ƙungiyoyi, ya zama ta hanyar ku za a shigo da shi a raba wa al'umma, to wannan na samu sauƙi. Ya ce amma na kuskura na ce zan shigo da shi a raba wa jama'a, abinda 'yan siyasar Najeriya za su fara cewa to ga wani can ya shigo da ƙur'anai zai yi kamfen don neman takarar shugaban ƙasa, a ɓata ne a zuban man da mutunci na, a haɗa ne rigima da gwamnati ba su hawa ban san sauka ba. Ya ce abinda 'yan siyasa za su yi. A lokacin ina mamakin wannan magana. Yanzu don Allah maganar da tasa abin da ya biyo baya akan maganar Quranic Convention ya kama hankali, wallahi sai yanzu magana ta kama hankali na. Ƙur'anai ne kwantena za a shigo da su a raba wa bayin Allah su karanta Ƙur'ani, duk masallatai a raba. Amma ana shigowa da su za a samu wani ɗan siyasa zai buga wa wani waya a China ko a wani wuri mai kama da haka, a ɗan tura abin da za a tura, a ce maza ka fito kai jawabi. Sai ce to jama'a ga wata sabuwa ta shigo, wani ɗan siyasa ya rasa da me zai yi campaign, yanzu ya ba da odar wai abubuwan ƙur'anai a raba wa malamai, domin malamai sun lalace sun zama 'yan siyasa, da an raba musu kaza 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 kaza, daga nan shi kenan sai su to yanzu ƙur'anan suna zuwa, saboda haka jama'a kowa ya taka tsantsan. Yana faɗin wannan maganar ku za ku fara gaskatawa, ba yana nufin kai ba, ire-iren ka 'yan Najeriya su za su fara gaskatawa. Sai kai ka ji wani liman ya miƙe ya ce 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, jama'a bala'i ya tinkaro mu, yau an wulakanta Qur'ani yadda ake raba taliya a yi campaign, ake raba makaroni, wai yanzu saboda cin mutuncin Qur'ani yanzu kuma wai Qur'ani ne za a rinka raba wa jama'a yi campaign da shi. Da an faɗi waɗannan kuma shikenan aikin sa na alkhairi da niyyarsa ta alkhairi. Kuma shi wanda zai faɗi wannan magana ba abin da ya taɓa tsinana wa kowa. Abin da ya taɓa tsinana muku shine labarin, ko ba da labarin akwai. Kenan aikin alheri ba yanzu a ƙasar mutum yana so ya yi, amma yana jin tsoron wani sharri 'yan siyasa za su yi mishi. 'Yan siyasar Najeriya. 'Yan siyasar Najeriya. Yawancin waɗanda kaji sun yi caɗin nan, wallahi sun ɗauka izala ce ta shirya wannan convention. Daga nan da hasara ta tashi. An ɗauka wa shirya? Izala ce. Shugaban ƙungiyar izala ce ta shirya wannan taron. Taron ana shirya shi ne a ƙarƙashin Supreme Council for Islamic Affairs, Majalisar Ƙoli ta addinin Musulunci ta Najeriya, wacce duk ƙungiyoyin addinin Najeriya ke ƙarƙashinta.
Ana iya samu wani tsoho ya tawaye, amma dai ita ce majalisa ta ƙololo a ƙasar. Ba ma ciki. Ana iya samu, amma dai ita ce majalisar me? Ita ce majalisar ƙoli. Waye shugabanta? Mai alfarma sarkin musulmi. Da labarin tambaye ku, idan aka ga wata a Najeriya wa ke sanarwa? Me yasa muka ce sarkin musulmi ne zai sanar? Yanzu idan aka ce an ga wata a Najeriya, sai zama shugaban ɗariƙar Kadiriya ya sanar, ‘yan Tijjaniya za su ɗau azumi? Ba za su ɗauka ba. In shugaban Tijjaniya ya sanar, ‘yan Izala za su ɗauka? Za su ce ba shugaban su ne, ba za su ɗauka ba. Idan ɗan Izala ya sanar, ga shugaba zaune, ya ce to jama'a ta sun ga wata, wata ya tabbata, kowa ya tashi da azumi. Su tsoho za su tashi da azumi? Za ka ga bala'i. Yau sarki musulmi ma shi suka sallama mashi. Ai ba mu manta tarihi ba. Ba ma mai da martani ne, shi yasa ba mu fara karantowa ba. Sai ran da wani ya ƙara taɓa mu, a ranar za mu buɗe shafi mu karanta. Kenan, amma idan sarkin musulmi ya sanar, bai fi sauƙi ba aƙalla mun samu wata ƙofa ɗaya da za ta haɗa kan al'ummar mu. Haka ne ko ba haka ba ne? To a hakan kuma sai ka ji wani shaidani ya ce, eh, to don me za mu je a haɗa kai da su? Ai ‘yan gargajiya ne, ba ahalin sunna ne su ba, ‘yan kaza ne, ‘yan kaza ne, ‘yan kaza ne, ‘yan kaza ne. Ko mun ki ko mun so, akwai abin da mu kaɗai ahalin sunna a nan ba za mu iya yi ba. Sai mun haɗa kai da dukkan wanda yake da'awar musulunci. Matuƙar a kallon tabaro irin na duniya bai yi nisa ba. Akwai wanda babu yadda za ka yi ka haɗa mu da su, babu yadda za ka yi. Amma akwai saura da hatsarinsu da sauƙi, dole za mu haɗa kai da su domin mu cimma wani abin da yake shine burin. To jibba shugaba ya yi magana a kai, wanda ya sa aka ɗauka cewa Izala ce ta shirya. Sai da muka zo muka yi bayani sai ka ji shiru. Yanzu an gane ne ba Izala ce ta shirya ba, mu ma gayyata mu aka yi. Me aka yi? Gayyata mu aka yi. Kamar yadda aka yi ci kowace ƙungiya. Amma da za ka bi Facebook, duk surutun da za ka ji kanwa za ka ji Izala. Dala shugaban Kadiriya ya fito ya kira duk jama'a su je convention ne ko bai kira ba? Wa ka ji ya zage shi? Ko a cikin jama'arsa ko a wajen jama'arsa. Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi ya yi kira ko bai kira ba? Wa ka ji ya zage shi? Eh? Wani tsoho ka ji ya masa gugan zana? Sai wa? Wai me yasa? Shi ne ta'asiri da Allah ya ba ƙungiyar Izala, da ta'asiri da Allah ya ba shugaban ƙungiyar. Ahlus sunna, ku gode wa Allah. Allah ya ba mu jagoran tafiya akan sunna. Allah ya ba mu nasarorin da sai dai mu mashi godiya. Allah muna ƙara gode maka. Allah ka ƙara gamsuwa da abin da muke. Kamar yadda na faɗa muku rannan, wallahi har yanzu muna da mun sa ido. Ni dai na sa ido. Wallahi da na ga convention ɗin da ya fara ɗaukar wata hanya da za a shigo mana da wata shegantaka ko wani campaign, wallahi ni ne farko wanda zan zo nan gurin in fara yaƙarsa. Kuma wallahi sai na ga abin da ya ture buzu naɗi. Kuma yi tofin alatsi daga duk wanda yake da hannu a ciki, dan an yaudare mu. Har yanzu ba mu ga alama irin wannan ba. Har yanzu ba mu ga wata alama ta yaudarar mu aka yi.
Ba dalilin da ba za mu yi wa ƴan uwan musulmi kyakkyawan zato ba. Kuma muna nan mun kura ido. Zaben Janar Buhari a kasa, a tsare, a raka, a jira. Har yanzu ba mu ga abin da ya tada mana hankali ba. Kuma har yanzu abin da muka hango matsala muka ba da shawara suna gyarawa. Domin masu shirye-shiryen ba wai sun komi na addini sun sani ba su iya kuskure ba. Na san akwai shawarar da suka ya kamata a yi kaza, ake samun maluma su ba da shawarar cewa ba haka ya kamata ba. A kira su a ba su shawara kuma su gyara, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Sai duk abin da kuka za mu yi wanda ya saba wa ka'ida a faɗakar da mu. Wanda zai sami wasu kyakkyawan zato ko ba zai samu wasu kyakkyawan zato ba. Dole mu wasu kyakkyawan zato. Sannan bari na ba ku wani misali. In kuka lura, Kala Kato ta baje koli a Najeriya yanzu. Ƙarya nake? Kuna bin kafafen yada labarai? Da labarin tambaye ku. Ƴan ƙala ƙatan nan suwa suke yaudara? Alarammominmu na gida. Suwa? Alarammominmu na gida wanda Allah ya ba su ilimi na Alƙur'ani mai girma da haddasa da sanin kalmominsa da harufansa. Allah ya sauƙaƙe musu ya ba su, amma ba su samu damar yin karatu na littafan ilimi mai zurfi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Su ake bi ana yaudarar su, ana cusa musu aƙidar ƙalaƙato. Da Allah me ya kamata mu yi? Musa ido. Yanzu kuna ga a kira su, a kira mahaddatan Qur'ani ƴan uwansu wanda bayan sun yi haddace Qur'ani sun yi ilimin muka na addini, a gabatar musu da lakcoci ladubban mahaddatan Alƙur'ani mai girma, muhimmancin tajawidi, muhimmancin karatun Qur'ani, darajar makarancin Qur'ani, domin su gane manyan mutane da su masu daraja, su ƙara tsare mana littafin Allah. Yanzu wannan shi ne ɓannawa addini, shi ne ɓanna addini, shi ne bid'a. Ah, duk conference da kake halarta a duniya, da seminar da kake halarta a duniya, da workshop da kake halarta a duniya, dalilan da kai amfani da su ka tabbatar da ba su saba wa musulunci ba, menene bambanci da wannan? Saboda kawai na ce makarantar Qur'ani ne, shi ba da cin Qur'ani shi da kullum za a bayar kaskantacce mara daraja a cikin al'umma. Wannan ba reni ba ne. Allah ka saka da Tijjani da alkhairi. Yace wallahi da ina da kuɗi da zan iya ɗaukar nauyin irin wannan taron, ni kadai zan ɗauke shi. Ba shi ba haushi ba, wai har da wayanda ba malamai ba wai suke sa baki. Wannan siyasa ba wani tsohon siyasa da je da magana. An saba wa hadisi sahihi. Wai kun sa hadisi sahihi? Annabi ya ce majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa tadarasunahu bainahum illa gashiyat alaihim rahama. Yace to kun ji Qur'ani a masallaci ake karanta shi. Inda wannan taro da za a yi taron Allah ne, masallaci ya kamata a je, ba studio ba, ba stadium ba. Fi baitin min buyutillahi, ɗaki daga ɗakunan Allah da aka ce a je a karanta Qur'ani. Amma taron da aka tashi kira da yake ba na Allah ba da sai aka yi stadium. An wulaƙanta Qur'ani, an ci mutuncin Qur'ani da za a karanta Qur'ani a stadium. Saboda stadium ba baitin min buyutillahi ba ne. Dattijo shi kai karatu har kake karanta hadisi kafin da fatawa. Kenan yanzu kai a fatawarka haramun ne a haɗu a karanta Qur'ani a wani wuri ba cikin masallaci ba. A'a.
Aka raba kalla wannan hadisin kadai ka haddace? Baiti min buyutillahi da aka ce baiti min buyutillahi, shi kadai ka haddace? Annabi Muhammad ya ce wa ju'ila liyal ardu, ba kwa samu ba, wa ju'ila liyal ardu, a akwai abin da kuka tsallake, kullaha masjidan wa dahura. Annabi ya ce ƙasar Allah gaba ɗayanta an sanya masa ita ta zama wurin sallah kuma a yi taimama da ita. Da wanda ya halatta maka ƙasar Allah gaba ɗaya, ba ma ka karanta Qur'ani ba, ka yi sallah ba, wanda sallah karatun Qur'ani ne da ƙari. Yaushe kai karatun da har zaka sun gomo hadisi, maluma na magana ko kace da shi zaka ba da fatawa? Kai ba malami ba, ka san nassosi na wasu ga hada. Taron da za a yi da wani nassi ne malamai suka halatta seminar da sauran conference da ake na addinin musulunci na faɗakar da al'umma da karantar da su da ilmantar da su? Da wasu nassi ne? Aya ce a suratul mujadala. Aya ce a ina? A suratul mujadala. Allah ya ce la khaira fi kaseerin min najwahum. Abada suratul nisa.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Suratul nisa ba mujadala ba. Yayi kan nusu daidai ka tashi alarama.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Ƙa'ida Allah ya ba da ce la khaira fi kasirin min najwahum. Duk wani ganawa ko taro da za ku yi, Allah ce babu alheri a ciki illa man amara bi sadaqatin, sai dai idan a taron an yi umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko kuma a taron an yi umarni da abu mai kyau wanda shari'a ta san shi, ko kuma a taron an sulhunta kiran da su da abubuwan da za a aure taron da shi. Man amara bi sadaqatin aw me aw islahin bainan nas. Wannan da wannan ne yasa idan maka ya cika wannan kaida ko bai cika wannan ba, dole ko muna iya zuwa stadium yi. Har igir su ko abin jami'i taro. Ƴan siyasa ba su taɓa cika ta ba, amma mu sai da muka cika ta ta batse, ta yi ambaliya ta tare titunan Abuja. Ko sai muna da muka yi a Bauchi, a ina muka yi taron? Akwai wata aya ta ce maka ba a karanta Qur'ani a sai a cikin masallaci. Zuwan Zakir na shi ba ina yi. To duk ina suke wayannan masu cewa an zo da sabuwar bid'a? Duk ina suke? Taron da za mu yi akwai amrun bil ma'ruf a taron ko ba amrun bil ma'ruf? Amrun bil ma'ruf. To ai ba a taɓa yi ba, dole ne sai a taɓa yi inda musulunci ya da shi. Dama komai ne kuka fara. Sanda muka buɗe tashar Sunna TV, akwai tashar musulunci a Najeriya? Ba a taɓa ba, mu muka fara. Sanda muka buɗe Manara TV, ina tashoshin musulunci suke a Najeriya? Dan ba a taɓa yi a garin ku ba. Ya ban gane a garin ku ba. A Najeriya ba a seminari da conference. Oh, komai kun yadda a seminar da conference a kansa, sai Qur'ani mai girma ne ba za a conference a kan shi ba. To da wannan ne aka ce tsafi ne. Amma ba shi mai tsafi na fa yana nan ya shirya gadar zare da zai karɓi kuɗin jama'a na Abuja. Ƙarya nake? A ina tambaye ku. Zai zo ya tara da jama'a da bi kuɗi ko ba zai zo ba?
Ba ku an samu ba. Amma duk da haka shi ba ɗan lashe-lashe ba ne. Su waye lashe-lashe? Allah ya saka maka shugaba da alkhairi. Daga ran da shugaba ya karɓi shugabancin ƙungiyar Izala, ya ce daga yau har rayuwarsa ta ƙare wacce zai yi akan shugabancin Izala, Izala ba ta ƙara lancin da neman kuɗi. Izala ta ƙasa ya ce ba ta ƙarawa. Shugaba ce ban ce haramun ba ne, ban ce sabon Allah ba ne, amma ba zai zama kullum aiki mu tara jama'a ku ce ku babu kuɗi ba, sai dai mu tara jama'a mu musu wa'azi. Duk inda ka ji mun kira taro na ƙasa, kowa ya zo wa'azi za mu yi da isar da saƙon Allah. Yau shekara 10 ba mu yi lancin ba. A kowace shekara sai ka yi lancin sau 7 ka karɓe kuɗin jama'a, amma kai ba ɗan lashe-lashe ba ne, sai mu da yan lashe-lashe. Ai kai ba yan lashe-lashe ba, ɗan ciye-ciye da gurgure-gurgure ne. Ake cewa da wakilin za ka yi taron farko, yau kai kana ƙoƙarin ma ka samu hujjar shi. Shekara 7 mun gina wannan masallaci, mun yi lancin. Wancan lancin da aka yi, an yi lancin ya kusa 10. Oh, jiya ba yi. Oh, shi duk ba neman kuɗi yake yi ba. Wai saboda mun yi maganar shugaba yana da kamfanoni, yana da sana'o'i, wai shi ne aka busata ake ƙirga mana gonakin da ake nomawa. Gona ta kaza kaza kaza, buhu 96. Zo yi musu bayani, buhu nawa aka noma? Ina Usman? Oh, Usman baya kusa? Usman Hutuwa. Ina Usman Hutuwa yake? Ne ma ku bani nan karantar da darasi, tunda an ce darasi ake koyar. Zo daga nan gaba. Zo daga nan. Ba zo daga nan gaba sosai. Wannan clerk ne na shugaba, PA ne daga cikin ma'aikatan shugaba. Da Allah bana buhu nawa ka noma? Bana na gurin su ce.
Sun kai 700.
Ya noma, ya ce daga shinkafa zuwa masara ya noma buhu 700. Duk lissafin da kai fa duka buhu 470 ne ko da nawa ne aka lissafa. Wannan fiye ne kawai da shugaba ya noma sama da buhu 700. Ba magana shugaba muke magana ba. Shugaba ka je Taraba ka ga iko Allah, ya fita ina zaka fara. Gonakin da shugaba ke noma shinkafa, kamfanin casar shinkafa yake da shi. Sai da ya kamfanin da za a rinka cashe shinkafar. Shugaba ƙarya nake. Duk inda ka zagaya duniya kaga family rice, duk duniya kaga ta kamfanin shugaba ne. Duk inda kaga family rice a duniya kamfanin shugaba ne. Duk inda kaga family rice a duniya kamfanin shugaba ne. Wai ka zo kana magana wai za ina ba kai ba. Eh, wannan gonar ta kai ita kuma ta hayi wake buhu 16. Wato Allah ka raba mu da sharrin da kawai. Allah ka raba mu da sharrin ƙwaya. A saurara, sako muke isarwa. Ku yi haƙuri. Tun daga nan da muka yi lecture da muka yi a baya har zuwa yau, duk masallacin da su ta kaje Balalo da Kabiru Gombe ake zagi. Kun taɓa jin mun yadda wani ya zage su a masallacin mu? Ba mu yadda ba.
Ko ba za mu taɓa yadda da wannan ba? Har da wani na gani ya kinkimo rawani sai ka ce zai tafi taron suna. Kabiru Gombe bai da majalisi a Gombe, bai da majalisi. To ya zai iya buɗe majalisi bai karatu ba? Wani da haka ya kinkimo rawani kamar zai je taron suna. Wai shi an taɓa ubangidansa. To tun da ku kuka faɗa, ni dai ba ji a bakina ba. Ana ta zagi, ana ta asharwa, muka zaga. Bari faɗa muku wata magana ba dan ba sai ta zai muku darasi. Yaushe muka lecture a wannan masallacin? Buga wace sati biyu. Sati nawa? Sati biyu. Daga lokacin zuwa yau. Ga shugaba a saurara. Dan agaji a saurara, a daina magana. Daga nan bayan mun gama wannan lecture din na wuce Kano. Daga Kano na wuce Sokoto. Daga Sokoto da Alaramma Nasiru Gondo muka shiga jamhuriyar Nijar. Shugaba ya tura ni in je in halarci taron ƙasa da ƙasa da ƙungiyar Kitabu was Sunna ta Nijar ta shirya a babban birnin Yamai, ta gayyaci Ahlus sunnan duniya. To ka san Ahlus sunna ake gayyata irin wannan taron. Yau ka je masa irin wannan taron da rigarka tana jan ƙasa, ka kinki rauni kamar za ka je taron suna? Ga riga kana jan ƙasa a ƙasa. Za ka hau kai ta musu kwatance-kwatance ne da katira da farfesoshi sun taru. Ana magana ta ilimi. Za ka lissafa musu buhu nawa ka noma? Aka yi taro ranar Asabar da ranar Lahadi. Ranar Lahadi akwai wani mutum mazaunin ƙasar America, amma ɗan Nijar ne, ɗan Yamai, amma yana zaune a Canada. Ya gina wani irin katafaren masallaci. Sai ka ga yadda aka gyara masallacin da makaranta. Ya roƙi shugaba da je a yi walima, a yi wa'azi, a buɗe masallacin. Abin da aka yi da daddare kenan. Washe gari ranar Litinin aka je aka yi gagarumin wa'azi da daddare. Washe gari ranar Talata muka je university ta Sayi. University ta Sayi, Kulliyatul Banat. Aka je aka yi tara ɗalibai masu karatun digiri na ɗaya da digiri na biyu, aka musu lecture. Bayan gama wannan da daddare aka je wani majalisi da ake cewa Majalisul Kitabi was Sunna, aka yi wa'azi. Wallahi da aka tashi daga taron, mata sun ɗauka kiyama ce ta tsaya saboda ɗan adam da ke wurin. Washe gari Deputy Sale ya taso daga Benin Republic. Sunna TV tana da kashe-kashen, akwai ta Zabarmanci, akwai ta Yarabanci, akwai ta Hausa, akwai wacce take Nijar, akwai wacce take Mali. An gayyato shugabannin wayannan sassa. Muka zo aka yi mitin domin ya za a ƙara inganta gidajen talabijin da har da Manara tamu da sauran gidajen talabijin da ake da su duka. Bayan an gama wannan, da daddare aka je aka yi wa'azi a Lazare. An kai wa'azin wurin saboda wani dattijo ne Allah ya masa rasuwa, da in ka ƙirga waɗanda suka fidda dukiyarsu aka gina musulunci sunna a jamhuriyar Nijar, dole zaka sa sunan shi. Ana ce mishi Alhaji Lawali Kadiri, Allah ya masa rasuwa. Shi ne ɗan adam na farko da ya fara ba sunna miliyan 1. Ɗan adam na farko da ya ba sunna miliyan 1 a Nijar shi ne. Aka je aka yi wa'azi a wurin bayan wancan taro. Washe gari muka taso daga Yamai, muka zo tsibiri, aka yi wa'azi, aka tashi da daddare. Cikin daren muka shigo Najeriya, mun shigo birnin Kebbi wajen ƙarfe 1 na dare. Muka shigo Jega. Muka kwana, shugaba ce daga nan da tazarce zuwa Kebbi, daga Nijar ne.
Shi ma zai taso daga Abuja zai same mu a can. Kan shugaba ya iso, mun gabatar da lecture a cikin garin Jega. Washe gari shugaba ya iso, muka je Sokoto muka taro shugaba, muka dawo. Aka zo aka yi wa'azi a cikin garin Jega. Wallahi ba kowane wa'azin ƙasa ya isa ya tara wannan al'ummar ba. Ba kowane wa'azin ƙasa ya isa ba. Ana rama Ahmad Suleiman yana cin maluma da su Sheikh Khalid Usman Khalid da daraktan agaji na ƙasa cikin tawagar da suka rako shugaba. Bayan yi wannan wa'azin, washe gari muka halarci ɗaurin aure. Da yamma shugaba ya tura na je na gabatar da wata lacca ta mata. Matan gwamnan jihar Kebbi gaba ɗayansu sun halarci taron. Da wuya ka tuna wata mace haka babba a Kebbi da bata je taron laccar da aka yi ba. Sannan da daddare aka sake yin wa'azi. Sannan muka biyo jirgi muka shigo Abuja jiya. Da muka taso, ran da za mu taho mu baro can ɗin jiya, kamin mu baro garin, an buɗe wani sabon gidan rediyo na sunna. Da gidajen talabijin muke da su ko? To an buɗe sabon gidan rediyo na sunna. Wanda ya mana Sunna TV, shi ya ce shugaba, zan muku gidan rediyo guda biyar. Ya ce zan yi ɗaya a Abuja, zan yi ɗaya a Lagos, zan yi ɗaya a Kebbi, zan yi ɗaya a Kano, zan yi ɗaya a Sokoto. An riga an kammala na Kebbi a Kalgo. Wata antena da aka saka iya kallon ka har hulanka ta faɗi ba za ka ƙarshen ta ba. Gidan rediyo FM da zaka sa batir ka kama guda biyar. Abinda kawai za a rinka biya cajin su na satellite, ko da gidan rediyo a kowane wata abin da za a biya masa dala Amurka 5,000, naira miliyan 8 a Najeriya. Gidan rediyo guda biyar za a rinka biyan nawa kenan a kowane wata? Miliyan 40. Sannan kun san da kuma babban studio na gidan rediyon. Kun san wani suna aka saka wa gidan studio ɗin gidan rediyon? Studio ɗin Sheikh Abubakar Giro Argungu. Mai gida aka sa wa wurin suna. Kai wanda ba sai na ce maka izala ce a wurin ba. Masu bin yanar gizo za su ga shugaba jiya yana buɗe gidan rediyon. Ya sa irin wannan abin da na ƴan ma'aikatan rediyo da ake toshe kunne in za a karanta labarai. A studio na gidan rediyon. Biyar. Za mu samu gidan rediyon da'awa guda biyar lokaci ɗaya. Dan me mai wa shugaba hasada ba zai haukace ba? Ba lancin. Ba lancin. Ba ku taɓa jin muna lancin? Babu. Duk shekara sai an yi sau bakwai. Akwai na foundation na education. Akwai na masabaka. Kwanan da muka gama karɓar kuɗin masabaka. Duk gwamnonin da ba wanda ba ɗora haraji ba. Kuma abin da suka bayar mun sani. Duk gwamnoni yana aka tura musu haraji. Saboda tsabar cuwa-cuwa, wai har da hukumar alhazai sai da aka rubuta ta kawo kuɗin alhazai. A tsakura musu. Wa ma ba lashe-lashe suke ba, ba neman kuɗi ake ba. Waye mai neman kuɗi? Shugaba. Shi ne mai neman kuɗi. Kai kana ji shugaba shi da mana lanci a ƙasar nan, ƙasar biliyan nawa za mu tara? Shugaba ce babu yi. Duk abin da muka sa ka zo ka ga aikin da muke, in kana da gudunmuwa da za ka bayar ka zo ka ba da. Ba laifi ba ne. Amma ba za mu tara jama'a, duk ƙasa mu tara su wuce ku tara mana kuɗi ba, an daina. Kuma wallahi wannan yana daga dalilan da sa aka raba ƙungiyar Izala, nan da ta kama an gaya muku zan gaya muku. Shugaba bai yarda da lancin ba. Bai yarda da lancin ba. Hatta rigimar da aka yi ta yi, wa'azin ƙasa sai a rinka yin sati biyu. Wallahi rigimar guda ɗaya ce, kuɗin da ake neman taimako a filin wa'azi. Muka ce ya za ce duk sati biyu a wa'azin ƙasa, to wa'azin jiha fa ya za a yi shi? Jihohi ya za su yi wa'azi? Local governments ya za su yi wa'azi? Tarukan majalisu ya za a yi shi? A'a, ko mun saba da aiki, duk sati biyu dole a yi wa'azi. Saboda idan aka yi za a nemi kuɗi a taron wa'azin ƙasar, wallahi har Izala ta haɗe, har ta rabu, wallahi ba mu taɓa ganin ƙwandala ba, mu san yadda ake ba.
Ko ba mu taɓa tambaya ba, kuma babu so, babu buƙata. Amma dai abin da muka ce, a bari mu karantar da jama'a addini, a bari mu koya wa jama'a addini. To da yayi lissafi ya ga wannan satin kuwa za su kubuce, sai rikici ya tashi. Ya ku bayin Allah, kada ku wahalar da kanku. Ana mana wani gori, ni dai na ji, wataƙila ku ba kun ji. Ai su ba su hawa mimbari sun ce ai wannan gwamnatin ba. Mu ne muka hau muka faɗa. Muka zo muka ci zaɓe muka kada su. Sannan wai su ba wai a ce gwamnati tana yi da su. Da Allah wannan wai ba kuma wannan wai wannan ko ba wai wannan ba dan da fara ba ne, ba dan cuwa-cuwa ba ne. Ba su je sun karɓi miliyan 500 ba cewa za su yi, Tinubu kuma suka ƙi shi. Kun ji ko ba ku ji ba? Miliyan 500. Miliyan 500. Wallahi wannan zaɓen da aka yi, wannan zaɓen da aka yi, ƙa'ida shugaba ya sa ya ce wallahi ba za mu karɓi naira ɗaya wajen ɗan siyasa da mu zaɓe shi ba. Kuma idan akwai wanda gwamnatin nan ta ba naira ɗaya ya kawo mana, naira ɗaya ya kawo mana, in ya rufa mana asiri Allah ya isa. Ba miliyan 500 ba, nawa ne 10% na miliyan 500? Miliyan 50 ko? Idan akwai wanda ya san an bashi miliyan 50 ya kawo mana, ya rufa mana asiri Allah ya isa, kuma sai mun shari'a da shi gaban Allah. Na san kamin a yi zaɓe sun raba kujerun Makka wa ƙungiyoyi, ba mu kaɗai ba, dukan ƙungiyoyi sun ba su. Wannan kuma abu ne mai kyau, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka ƙungiyoyi sun aika musu, ko ba su kaɗai suka bayar ba, jam'iyyun da ba su ne akan gwamnati ba ma sun raba irin wayannan kujeru. A ba malamai su je su yi umra, aikin hajji su, abu ne mai kyau, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan abu ne da an yi wa kowa. Miliyan 500. To sai muka gano karatun. Me yasa ya ce mun karɓi miliyan 500? Ansa guda ɗaya ce, shi ne shi ya karɓa. Ya yi me? To in bai karɓa ba, ya yi sa an bamu? In bai karɓa ba, ya yi sa an bamu?
إذا ساء فعل المرء وصدق ما يعتاده من توهمه وعاد محبيه بطول عدته فأصبح في يده من الشك مظلما.
Ba fa ya kai ba. To jamusa ya da rama. Wa man yaksib khati'atan aw isma.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce duk wanda ya aikata laifi ko zunubi, shi ya san ya aikata, sun bayar bihi bari'an, sannan sai ya jefi wani da bai ji ba bai gani ba. Faqad ihtamala buhtana, to ya ɗauko wa kansa kirkira wa isman mubina da zunubi bayyana ne, inji Allah. Wallahi wanda ya kage ce wai an babu miliyan 500, to ina da kyakkyawan zaton shi ya karɓa. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'ar zununu. Idan aikin ka ya ɓaci, tunanin ka ma sai ya ɓaci. Kana kallon duniya da irin tabaron da ka sa ne. In tabaron ka fari kal sai ga duniya tangaram. Idan tabaron ka mai duhu duhu, to da duhu za ka rinka ganin duniya. In baka karɓa ba, ya kai ka san ana ba da miliyan 500? In bai karɓa ba, to ba shi ne abin kunya ba. Yanzu ya gwamnatin za su kalle ka, su sun san ba su bamu ba, kai ka zo ka ce an bamu, yaushe za ka ƙara yin daraja da kwarjini?
Yaushe za ka yi? Yaushe za ka yi daraja da mutunci? Su sun san ba su bamu ba, kai kuma ka ɗauko alkin baka mana guga ka ce an bamu. Ta ina? Ta ina za ka yi daraja, ta ina za ka yi mutunci? In na haska muku wani abu kaɗan, to bari ku je da ake damfara a siyasa. Mu hau kan mimbari mu tallata ɗan takara. Wannan wani kuskure ne da muka yi a baya, ko muka gane kuskure ne, in Allah ya da ba mu sake maimaitawa. A baya ma ba za mu kira shi kuskure 100% ba, wata larura ce ta sa muka yi. Wataƙila a iya samu wata larura da za ta iya tilastawa, wataƙila ana iya samu nan gaba, amma dai wannan bai cikin ajandar. Sanda za a yi Janar Buhari ba abin bari muka hau muka tallata shi gaba ɗaya ba, to sai muka fahimci mun haifar da matsala guda biyu daga baya. Shi da yake sabon shiga ne bai gano ba. Kun san kare yana da wata matsala, sai an ci nama kun gurgure, kun cinye tsokar, kun shanye roman, kun yi komi, ƙasusuwan kuka zubar a juji. In ya zagaya juji ya gani sai ya ɗauka babu wanda ya gani, shi ya fara gani, sai ya sake ɗebowa ya dawo da su. Kuskure ne da muka yi, muka gane wannan, muka zubar a juji, wani ya sake kwasowa. Kun san matsala biyu da muka haifar? Ɗaya wa kanmu, ɗaya wa gwamnatin Buhari. Wace mas'ala muka haifar wa gwamnatin Buhari? Kasancewa mu muka tallata shi, to daga nan duk mai jin haushin mu shi ma ya zama abokin gaban shi. Duk wanda yake fada da mu yanzu zai fada da gwamnatin, dan gani yake gwamnatin tamu ci, gani yake gwamnatin kuɗi take ɗiba take bamu, gani yake wani abu gwamnatin take yi mana. Shi yasa kuka gwamnatin ta fuskanci ƙalubalen da hatta gwamnatocin da suka rigaye ta ba su samu irin wannan ƙalubale ba. Saboda izala akwai makiya da yawa. Ɗan bidi'a bai santa, mushriki bai santa, mugun ɗan siyasa bai santa, ɗan murƙususu bai santa, masu bakin kaya ba su santa, ba bakere and hadamization ba su santa, duk wani criminal bai santa. Waɗannan su suka ta, to duk sai sun zama sai sun yaƙi gwamnati. Mu mun ɗauka mun taimaki gwamnati, ashe me muka yi? Cutar da ita muka yi. Na biyu kuma mun cutar da kanmu. Gwamnati duk yadda kai wata nan sai ta zo wa talakawa da abin da ba sa so. Ƙarya nake? To idan kuka kawo kan mimbari kuka tallata, kuka ɗora akan mimbari, to duk kuskuren da gwamnati ta yi, wa za a zaga? Ba ku samu ba, ku za a zaga. Zamanin gwamnatin Buhari ko ruwan sama ne ba yi a gonar mutum ba sai ya ce Allah ka zai wa ƴan izala su suka kawo Buhari ba yi ruwa a gona ta ba. Kenan mun haifar da kanmu matsala ko mun haifar ba? Yanzu shi wancan kasassaɓar da ya yi, waɗanda suka ɗauka ɗan izala ne, har yanzu an samu kuskure ba mu ake zagi ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Da yake bai da tasirin da ƙasa za ta san da zaman shi, kan a kira sunansa a zaga sau ne sai a kira Sheikh Balalo ya jawo mana. Wallahi hadisi ɗin da masu ya kira ne. Ya yi me? Daga nan muka gane kuskure ne. Ai mu ƙungiya ce, organization ne, muna da masallatai. Duk masallacin da muke da shi a Najeriya muna da shi akan platform namu. Ai mun tura muku form form a garuruwan ku an yi. Muna da shugabanni a kowace jiha, muna da shugabanni a kowace local government, muna da shugabanni a kowane ward, muna da directorate na masallatan juma'a, muna da directorate da kamsu salawat, muna da directorate na education. Duk makarantunmu daga sama har ƙasa directorate biyu, akwai na undergraduate da postgraduate, akwai na basic education daga secondary zuwa ƙasa, akwai na higher education daga jami'a zuwa sama. Agaji tun daga sama har ƙasa muna da shugabanci. Yanzu ba ga shugaban izala na jihar Gombe kuma organizing secretary na majalisar agaji ta ƙasa baki ɗaya. Injiniya ɗan miƙe gaba dan ayyukan suke ganin gaba sabon ganin ka babbar riga ba. Dan miƙe ku ce Allahu akbar.
Yanzu ka karge mu wannan kace zaka sayi shi. Mu ba da ake ce mana rana ba dai na mana wayo akai ba. Da dai shi wannan ba yaro ba ne. Allah ya ce shi ba yaro ba ne ya gani. Za mu baka iyaye ne kace ba mu da iyaye ba. Kenan ba shi ne maslaha ba. Wannan channel da muke da suna aikawa da saƙo. Dan me saƙon da za mu aikawa ƴan izalan mu kuma su ne muke so mu ba umarni, su ke aiki da maganar mu. Dan me sai mun tallata shi akan mimbari? Tunda muna da hanyar da za mu yi. Kuma duk inda ɗan izala yake ya san saƙon da muka tura mashi. Su ba sun sani. To na ji ko ne kuka yi, ya za a yi waɗanda ba su yi ba a ce su ba su ne mutane ana sauraron su. Oh, ko ne kuka kawo gwamnati? Da Allah bari mu tambaye ka, ina mutanen gaskiya a Najeriya waɗanda suka kawo gwamnati? Taron da aka yi a Jos, aka jefa ƙuri'a. Ko? Ko ba ƙuri'a aka jefa ba? Majalisarsa mutum 70 da wani abu suka bi mataimake shi wajen mutum 78. Ko? 76. To, wasu suka bi Kwankwaso, nawa suka bi shi? A majalisa mai wajen mutum 100 da ƙyar ka samu mutum 14. 18 ya samu ko? Sha nawa ya samu? 18. Ƙasa dai da 20. Ga mataimakin ka ya samu kusan 80. Sannan da ka miƙe sai ka ce, ku da ku 80 ɗin da kuka ce ga inda za ku yi, na ba ku dama ku je ku yi. Suka ce mun gode za mu je mu yi. Wayanda ma ka ce ka ba su dama su je su yi. Amma kai kai kaɗai da wayanda ya tsaya da suka bi ka kace kai kuma kayi nan. Yanzu ba ka rena mutane hankali ba, shine zaka ce ka kawo jama'a. Wa ka kawo? Ba gaba na kai wannan ba? Ba yi a gaban ku ba? Kai bar wannan. Ka ce duk mutanen su jefa ƙuri'a. Mu zagaye Najeriya. Bari faru daga jihar Adamawa. A Kaf Jalingo da Yola da Jimeta, ba shi ne capital ba? Imam Salihu, masallaci da yake da shi? Na san na bakin kasuwa. Wayancan mutanen masallacin Juma'a da suke da shi a Yola da Jalingo? A su ne suna da kwara uku. Kaf Yola da Jalingo. Muna da masallacin Juma'a nawa? Yola da Jimeta. Muna da masallatai sun kai 20. Kana da kwara uku. Yanzu kai aka dogara da kai za a ci zaɓe, za a ci zaɓe. Na bakin kasuwa ba wani ɗan siyasa ne, ɗan siyasa ne gina musu. Da bai gina ba shi ma da babu shi. Wace jiha ta fi kowace jama'a a arewacin Najeriya? Jihar Kano. Da Allah ka faɗa mana adadin masallatanka a Kano gaba ɗayanta. Gaba ɗaya Kano. Faɗa mana. Kai ina ma ake ganin mutanenka? In zai yi taro a Kano sai dai gayyato mutane daga wajen Kano, daga sauran jihohi a zo a shigo. Amma cikin garin Kano gaya mana mutanenka, faɗa mana masallatanka, fito ƙirga mana su. Masallacin Juma'a gidan ne cikakke ƙwara ɗaya a Kano, gaya mana inda yake. Ba wai masallacin Kam Salatu da tsiya-tsiya aka mai da shi masallacin Juma'a ba. Wanda ya kalle shi an san wannan masallacin Juma'a da cikakke da ya kai a nuna shi. Kaf Kano faɗa mana. Ya za a yi? Wai kuma kana magana wanda kai za a dogara ta zaɓe ta ina?
Dan ka tara wasu da manyan riguna da alkyabbai an zo sai mina ta ina local government nawa ake samun ku a ciki? Barnan aina ne manyan jihohi nake kira Gombe mai dan local government 11. A local government ga shugaban izalar jihar Gombe ce a jihar Gombe kawai da masallacin Juma'a 110 wani abu, 120 da wani abu. Idan ka je ku saurara, a kudancin Najeriya wata jiha tafi yawa? Lagos. Kirga mana masallatan ka guda nawa a Lagos. Kirga mana masallatan ka nawa a Lagos. To ta kaka za a dogara da kai wai har a ci zaɓe? Uwar kana magana mu muka sha wahala, muka ce ayi, muka cije, muka ci da zuwa. Wai shi ne wai na so ya gamsar da gwamnati ne wakata duk ƙungiyoyin addini ta watsar da su, shi kaɗai ne yayi. Saboda shi a ja, to aka jawo ka me zaka ba da? Wani capacity kake da shi? Amma mu ne 'yan lashe-lashe da 'yan gurgure-gurgure da 'yan tsotse-tsotse. Abin da aka mana wannan satin kenan, ko ba ku ji ba? Ya ku bayin Allah, bai ta aiki. Wallahi ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Duk masallatan da nasu roke ji suna zage mu, karku tanka. Karku yi me? Karku tanka, karku ansa wa kowa. Bai da aikin yi ne. Me yasa muka kira lecture nan da gaugawa yau? Saboda in muka ce a kai ta gobe, in aiki na ofis ya hana mu zuwa jibi an sake tafiya wani aiki. Wannan da'awar tamu ta mamaye Afirka. Yau muka kira taro duk ƙasashen Afirka sai ka gansu. Ko da shi ma ya ce ya taɓa tura mai tafsiri Chadi. Har da larabci aka yi. Sai aka ɗauko naka ce kun gan shi da shi ke kula mun da gona, shi na tura. Ko mai kula masa da gona shi ne wanda ya tafi Chadi tafsiri. Ni na san tafsirin da za a yi bana har a birnin London shugaba ya tura mai tafsiri. Za a ba da sanarwa za ku ci. Har London. Shugaba da kuma ya postin nashi. Ko ɗazu an kira da an gaya mun cewa abin da ya shafi accommodation nashi da shirye-shiryen karɓarsa da komai an gama. Ana jiran shugaba ya ba da izini yaushe zai tashi. Kuma wanda shugaba ya tura musu associate professor ne. Farfeso shi zo mu san iyakar wa'inda Allah ya ba mu ba. Allah ya mana ni'imar da sai dai mu masa godiya. Saboda haka masu jin haushin izala sun ɗauka ta shirya convention ba ita ta shirya ba. Sai dai ta ga abin da za a yi mai kyau ne kuma zai haɗa kan al'ummar musulmi ya kawo ci gaban addini. Kuma bai saba wa wata ƙa'ida ta ƙa'idojin musulunci ba. Idan ta fito muka ganta sai mu yaƙa. Amma yanzu da baɗini za mu yi aiki ko da zahiri. Kuma har yanzu a shirye muke. Muka ga wani yaudara aka shirya wa al'umma, wallahi sai mun yaƙi abu. Sai da na rantse muku a nan. Na ce in a ranar da gane a ranar zan fita. Kuma har yanzu ina kan ba koran da za a yi shi daga abin da bai gamsar da ni ba. Ana gobe za a yi yau sai na gaya muku na ga abin da bai gamsar da ni. In Allah ya yarda abin da zai za mu farin ciki ne za a gani. Sai ma Allah ya kai mu ranar. Akwai waɗanda kuke jin kuna ƙaunar su kuna son su. Wataƙila da sai kun ji su a rediyo ko a talabijin. Ranar za ku gan su da idanu. Ku ta addu'a Allah ya sa a yi lafiya, a gama lafiya. Masu shirye-shirye kuma Allah ya ba su sa'a, ya ba su nasara, ya sa su yi abin da yake daidai kuma ya taimaki addinin musulunci.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah.